Jama'a, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. A ƙasar Mali yanzu haka dai kura ta soma lufawa, inda gwamnati ta sanar da kafa dokar ta ɓace a wasu sassan ƙasar biyu bayan har-hare da wasu 'yan bindiga tare da rakiyar ƙungiyar Abzinawa suka kai a birnin Bamako da wasu yankuna da ke kewayen Bamako. Za ku yi cewa ministan harkokin wajen Faransa, bayan kusan shekaru 10 ba wani babban jami'in Faransa da ya kai ziyara ƙasar Togo, ya gana da shugaban ƙasar da kuma takwaransa na ƙasar ta Togo. A Tunisia, ma'aikatan kafofin labarai ne suka gudanar da zanga-zangar lumana da nufin nuna goyon baya ga wasu daga cikin abokan aikinsu da ake tsare da su. Ga labaran yadda muka sami su, musoma da ƙasar Mali, inda yanzu haka kura ta soma lufawa a wasu wurare, musamman birnin Bamako da kewaye. 'Yan bindiga ƙarƙashin inuwar ƙungiyar Abzinawa arewacin ƙasar, MNLA kenan, da mayaƙa ƙarshen ƙungiyoyin 'yan ta'adda ne suka ɗau alhakin hare-hare na yau da aka kai a wasu yankunan ƙasar ta Mali da suka hada da Bamako, babban birnin ƙasar, Sevare, Kidal da kuma Gawo. Rahotanni na bayyana cewa maharan sun nemi wargaza tsarin tsaro ne tare da ƙoƙarin kama sansanin soji na Kati, wanda nan ne cibiyar rundunar sojan ƙasar ta Mali. Dakarun Mali tare da goyon bayan fararen hula sun samu nasarar murkushe wannan barazana, musamman a babban birnin ƙasar Bamako, inda aka dinga hango wasu daga cikin mutanen garin na taimakawa wajen zakulo gawaki 'yan ta'adda. Rundunar sojin Mali ta tabbatar da murkushe hare-hare da kuma tabbatar da iko a ilahirin yankunan da lamarin ya shafa. Ya zuwa wannan lokaci dai shugaban ƙasar Assimi Goita, shugaban gwamnatin soja, har yanzu bai wata sanarwa ba a bainar jama'a. Tarayyar Afirka, babban sakataren ƙungiyar haɗin kan Musulunci da kuma ofishin harkokin Afirka na Amurka sun yi Allah wadai da hare-haren da aka kai a yau ɗin nan. A Najeriya, 'yan sanda a jihar Enugu sun sanar da shirin kaddamar da sabuwar rundunar 'yan sanda don yaƙi da yawaitar garkuwa da mutane da suka hada da harare, fashi da makami da sauran nau'ukan laifuka a wannan jiha. A wata sanarwa mai ɗauke da sanya hannun Speto Janar na 'yan sanda, kakakin rundunar na a jihar Enugu Daniel Udoki ne kaddamar da sabuwar rundunar 'yan sanda. Ya ce nan daga ya sanar da kaddamar da wannan sabon rundunar 'yan sanda. Kakakin 'yan sandan ya kara da cewa ana sa ran rundunar za ta yi aiki a kowane lokaci bisa ga tanade-tanade na kundin tsarin mulki ƙarshen ayar doka na 'yan sanda a Najeriya ta shekara ta 2022. Kamar yadda aka sha kanin labaran duniya, bayan share kusan shekaru 10 ba tare da wani babban jami'in Faransa daga ofishin harkokin waje ya isa ƙasar Togo ba, a ranar Alhamis da ta gabata ne Jean Noel Barrot, ministan harkokin waje na Faransa, ya isa Lome, babban birnin ƙasar ta Togo. Ministan harkokin waje na Faransa ya samu gana da shugaban majalisa Faure Gnassingbé, daga bisani kuma gana da ministan harkokin wajen Togo Robert Dussey a jiya Juma'a, inda suka ambato kyakkyawar hulɗa da ke tsakanin ƙasashen biyu da kuma yabawa rawar da ƙasar ta Togo ke takawa na ganin ta ɗinke baraka da ake fuskanta a yankin gabaki ɗaya tsakanin Faransa da wasu ƙasashe, musamman na yankin Sahel. A cikin sanarwar da aka fitar bayan ganawar hukumomi a Lome, Jean-Noel Barrot, ministan harkokin wajen Faransa, ya bayyana karara bukatun Faransa, inda yake cewa Togo za ta taka muhimmiyar rawa a taron Afirka na gaba wanda za a yi a wata mai zuwa a birnin Nairobi. Ya yaba shugaba Faure Gnassingbé, wanda ke jagorantar wani kwamitin sulhu a yankin manyan tafkuna da kuma Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, banda aikin da yake jagoranta a yankin Sahel. A Tunisia, ma'aikatan kafofin yaɗa labarai da dama ne suka gudanar da zanga-zangar lumana da nufin nuna goyon bayansu ga wasu daga cikin abokan aiki a gaban hedikwatar kungiyarsu a jiya Juma'a. Hukumomin a Tunisia na tsare da Murad Zeghidi kusan shekaru 2 kenan da ake tsare shi bayan samun sadda laifi ko kuma tuhumar da ake masa na halasta kuɗaɗen haramu. Ga baki ɗaya dai ma'aikatan kafafen yaɗa labarai a ƙasar ta Tunisia na aiki ne a cikin fargaba, a cewar ƙungiyar da suka shirya wannan gangami. Wani lokaci da ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bar Islamabad, babban birnin Pakistan, bayan ya gudanar da manyan taruka tare da isar da jerin bukatun Tehran don kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Iran da Amurka ga jami'an Pakistan, shugaban Amurka Donald Trump ya soke tafiyar da tawagar Amurka za ta yi zuwa Pakistan. Tawagar da ta haɗa da Jared Kushner, Steve Witkoff suka shirya zuwa Pakistan don tattaunawa kan batun zaman lafiya da Iran. Shugaban na Amurka Donald Trump, kamar yadda ya saba, yana mai cewa ba za mu yi tafiya ba na tsawon awanni 15 ko 16 don yin taro da mutanen da ba a taɓa jin labarinsu ba. Wannan tafiya na buƙatar kashe kuɗaɗe da yawa ga kuma ɗaukar lokaci. Kalaman shugaban na Amurka kenan Donald Trump.
A yau 25 ga watan Afrilu ne ranar da aka ware a duniya na yaƙi da cutar malaria. A wani sabon salo na yaƙi da cutar da ke haddasa mutuwar mutane da dama a duniya, musamman ƙananan yara, Hukumar Lafiya ta Duniya ta umarci masu bincike da kamfanoni na samar da wani sabon maganin yaƙar cutar. Rahotanni daga zauren hukumar na bayyana ta yadda masana za su dukufa wajen ganin sun haɗa ƙwayoyin cutar wanda zai kai ga samar da magungunan da suka dace, kama daga lumefantrine da artemether, wanda zai amfana ga manya zuwa ga jarirai ba tare.